Ga almajirai suna buƙata. To sai Allah ya ce fa baga alaihim wa atainahu, sai Allah ya baka dan labari kaɗan daga cikin arzikin da Allah ya masa. Wa atainahu min al-kunuzi. Ila wurin nan ba mai taska ɗaya. A ce ga fito can tirela za ta shiga ta juye a sauke ke fara ta fito. In dai ba mai jamun bakin nan ba shine Allah ya rufa a fili. Shi kadai nake zaton kila haka. To shi ko ta atainahu min al-kunuz. Allah ba shi taskoki. Idan fa aka ce taska sai ce ma inna mafatihahu, taskokin da mabuɗan da ake zuwa a buɗe, latanu bil usbati, sukan gagari jama'a. Usba da larabci ba sa gaza wa goma, kuma goman ulil quwa. Yanzu na a taron nan namu duka aka ce a zaɓo guda 10 ulil quwa, dubu sunan da yunwa ta kashe da ƙyar za ka samu biyar. Yawwa, an fara waje ba a zaɓo su mu gani, su fito fili ga wani teburin nan a haska su mu gani. Majiya ƙarfi guda 10 kaɗai, kuma a ce kowa ya ɗebi iya ɗibansa makulli don Allah don annabi. Ko iya hannuna aka ce ga makullan taska, ɗebi iya hannuna ɗaya in danƙo. A ba wannan wa'azi annabi sai dai wata ranar da gani. Shagunan da yawa. To balle ƙarfi guda 10 kuma yana gagarar su, kaga ba iya 10 ba ne. Kuma ulil quwa fa, ko busasshe ne mutum dogo kamar falwa aka ce ɗibi iya da zai iya, kai ka san wannan arzikin ba kaɗan ba ne. Amma da ya juya wa littafin Allah baya, abin da duk ake so ka gane, addini ya koma baya ne. Ai gaba zai ci, kana tafiya gaba zai ci, gara ba ka haƙuri ka zauna an bakin ciki kake wa addini. Sai yake qala lahu qaumuhu, in qala lahu qaumuhu. To a lokacin jama'a ta suka ce masa la tafraha, kada kai alfahari cewa Allah ya baka dukiya kai wa addini kai ka tsanan balle Allah baka riga guda 40. Kai Allah, Allah ya sauke dai annabi. Inna Allah la yuhibbul farihina. Kaga kai ma Allah bai kaunarka, bai ƙaunar mai alfahari da mu kaza muke da shi, Allah bai kaunarka. Matsalar ka kawai baka san addini ba ne kawai. Da ka san addini, duk wanda ka ji ya goranta wa annabawa dukiya ba ma guje ne. Kafin Qur'ani haka aka goranta wa annabi Nuhu, haka aka goranta wa annabi Muhammadu. In shi wani annabin kirki ne, zama yana da gona katafariya, yana da kaza, yana da kaza, ba haka aka ce masa ba ne? In shi mutumin kirki ne, gashi nan a wahale. Kana yin magana mu mun san cewa shi kenan, wannan maguza sun samu magaji kuma. Ka je ce la yuhibbul farihina, Allah bai ƙaunar masu alfahari da abin duniya. Ka yi alfahari da cewa Allah ya mai da kai musulmi wanda bai kare ka alqur'ani kawai. Sai suka yi masa nasiha.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Suka ce wata fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka yi ƙoƙari ka nemi gidan lahira akan abin da Allah ya baka. Kada Allah ya baka duniya ya zama makaɗa ke cin arzikin. Kada Allah ya baka dukiya ya zama karuwai ke amfani da arzikin. Kada Allah ya baka dukiya ya zama gidan baɗala za ka gina da arzikin. Ka nemi lahira, duk bala'in ka sai ka bar wannan duniya. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka yi fatali da rabon da Allah ya baka tun daga duniya, ka ci ka cinye a duniya. Wa ahsin, ka kyautata, kama ahsana Allahu ilayka, kamar yadda Allah ya kyautata maka. Sai ka duba ka ga wani ko keke ba shi da shi na hawa, sai ka ga wani yana da mota 10 sai ya zaɓa wata ma sai ai wata kaza ba a hauta ba, duka yi kura. Amma maimakon ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya tsaya yi addini, sai iskanci. Sai ya talauci a riƙa nuna shi ana da kaza ne. To amma wannan ma idan mutum ma Allah mai haka yana son shi da rama ko ya tuba. Wani yana cikin abin Allah zai ɗauke shi kawai. Suka yi masa nasiha, wala tabgil fasada fil ardi, kar ka nemi banna a doron ƙasa. Kuɗi na zuga ka, mulki na zuga ka, wata rana in aka yi rashin sa zai ga an kore ka wani gari, duk ƙarfin mulkin naka kuma ka tafi kenan, illa ma sha Allah. Inna Allah la yuhibbul mufsidin, Allah bai san irin ku kuma har abada kun tafi kenan. Kana sai na ma wuce ko.
قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Kala kaji fa duk wannan nasiha da suka yi mana. Ai kamar haka ne yanzu ka gama sai ce to, sai ce uban waye nema mun kuɗin? Ba wanda ya nema maka, amma Allah ne ya ce ya ba kuɗin, kada kai fasikanci, kada kai banna. Shi ma ƙaruna ka ji amsar da ya bayar, sai ce qala inna ma utituhu ala ilmin, uban waye nema mun? Da ilimi na na nema. Shi ma haka ya faɗa ko? To ba mamaki kila ka samu wani shi ba ya faɗa maka haka. Ka ji ma ilimin sa ne ba shi kuɗin. Ala ilmin, ka samu da yake nufi wayewa ta harkokin sanin kasuwanci. Sai ka gana yaushe za a ce da tallar dabino mutum zai kuɗi, da a daidaita mutum zai kuɗi. Anya magana nan ta akwai hankali a cikinta? A garin nan ba akwai wani malami, ba zan kama sunansa ba, babba ne ba, ya ce in ka gaba kai kuɗi ba kawai kai kaɗi. Yana wannan magana na kasa manta ta, shi yana da kuɗin. Dan muna da shi a wani taro ma kwanaki dai, ka san ni ba sani na akai ba. Na zo zan zauna ma, na koma zan wuce, shi ya jawo riga ta ce zauna nan. Amma bai na hawa mota akalla ta miliyan kaza, akalla ta miliyan kaza. Kuma wannan malami ne mai da'awa addini yake ta in ka gaba kai kuɗi ba laifin ka ne. Wannan abun mamaki ne jama'a. To ka je ka tambayo sirrin, ni na san je da kaka gidan dawo. Yace ina dangin sa ba akwai talaka. To ka ji wannan aqida ce irin ta Karuna, cewa wai shi yana da ilimi nashi mai zaman kansa, shi yasa ma ya tara kuɗin. Sai ce a wani mai alam wannan jaki bai san annan la qad ahlaka min qablihi ba min alquruni, Allah ya hallaka wasu kafin shi jama'u daban-daban, man huwa ashaddu minhu quwwa, wanda ya fi shi tsananin ƙarfi na mulki, wa akasar jam'an, in tara abin duniya ne kuma sun fi shi.
Allah gama da su.
Tun yaushe kuɗin ka ne ba fa ka kaiwa kuɗin da Allah ba zai talauta ka ba, sai dai kawai in Allah ya baka. Ba ka kaiwa ƙarfin mulkin da Allah ba zai tuge ka bai kai ka Nasarawa, wallahi dai Allah ya baka.
Sai dai ya ga dama.
Sai dai Allah ya baka kawai.
Ƙwarai.
Wala yus'alu an dhunubihim al-mujrimuna.
Na'am.
Kuma Allah ya ce wala yus'alu, mu ba a yi mana tambaya game da laifin maɓannata cewa me yasa muka kai su wuta. In ka gansa a wuta kawai ka ga bakin ka kashi.
Allah.
Eh, ba a tambayar Allah.
Haka yake.
To amma ka ji manzo saboda tausayi ya je tsakiyar wutar ma ya ce to ina na wasu fito. Hatara.
فخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Da Allah ku duba wa'azin nan fa da suka yi masa. Sai ce to bari mu muku gori. Mu ga iya tsiyarku. Fa kharaja ala qaumihi, sai ya fito wajen jama'a sa fi zinati, cikin ado na ƙetare ne. Ka ji masu riguna 40. Duk ai rigar ce ni yawan ta nake gani a riga 40. Da kai ka ganin ka ta alaji. Ai ga dai kullum sai ka kwana 40 ma ka dawo kan wata ko. Fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi, ya fita cikin jama'arsa cikin ƙura adaka irin nashi. Qala allazina yuriduna al-hayata ad-dunya, kaza akwai irin su dogo. Eh, da an ga mutum a shareriyar mota ga jib ga kaza, kasuwa da Allah ya musu ni'ima. Qala allazina yuriduna al-hayata ad-dunya, waɗanda su dama duniya ce gaban suka ce ya laita lana, ina ma muna da misla ma utiya qarunu, mu ma ina ma muna da irin wannan abu da aka ba qarunu. Innahu lazu hazzin azim. Qarunu ya zama cikin rabo mai girma, shi duniya ta yi kyau. To amma da yake duk inda ka samu malaman da suka san Allah, suka san musulunci, suka san addini, suna dawo da tunanin jahilai kan daidai. Kaga masu wannan bayanin jahilai ne, kuma har yanzu suna ganin alamar Allah na son kai tara maka duniya. Wannan zancen ba haka yake ba. Amma da yake da malamai a kusa, wa qala allazina utul ilma ko
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقيها إلا الصابرون.
Ka ji wa qala allazina utul ilma, ma'abota ilimi da ke kusa ka ce kan wai da kun ka ku sawabul lahi, sakamakon Allah da zai muku kairun ya fito wata tarin dukiya, ya fito wata riga guda 40. Liman amana ko Amma fa sakamakon zai shi ne ga wanda ya yarda wa amila salihan, ya aiki na gari. Wala yulqaha, ba mai katari da wannan illa sabiruna, sai masu haƙuri. Kana ji kana gani fa jama'a, akwai jarabawa daga Allah. Ka ja baki dan juma'a, a tafi wani garin ka ja, a je wani garin ka ja, da hidimar 5,000 ta taso sai ka rasa inda za ka. Ko mutum sai shekara bai je wa'azi ba, amma da hidimar miliyan 1 ta taso ko ji ba zai ba sai yi. To haka da ka daina zuwa wa'azin kai ma kila sai kai haka. Ai shawara ce. Wallahi da ka haka Allah ke yi. Shi yasa duk in ka kallo tarihi tun daga annabawan farko har ƙarshe, ba wanda ba goranta wannan ba. Ai kaga ko ɗalutu da aka nemi a samu basarake, sai ce to a samu mai kuɗi sosai ko? Da aka naɗa wani suka ga kai a ƴan ba na iya ma, sai suka ce ɗan garuwa ne. Haka suka ce a tafsiri, suka ce anna ya kunu lahul mulku alaina, ya za a ce wannan shine basarake a kanmu, wa nahnu ahqqu bil mulki wa lam yuta sa'atan min bai da komai ma, magana dukiya bai da ita. Shi yasa kake ganin ko tsarin Najeriya, in kana so a baka mulkin, tafi bankin duniya ka sato, ko a baka gwamnan banki ka sato. In ka sato sai a zo a naɗa ma rawani, in Allah ya warware kuma sai ka koma. Haka Allah ke yi. Ya nuna maka kuɗin ba za su.